Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Yanzu ma Maryam Dauda ce tare da Hauwa Sharif da sauran abokan aiki muke farin cikin gabatar muku da wannan shirin na dare a yau Litinin 25 ga watan Satumba na shekarar 2023. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa rundunar 'yan sandan jihar Benue a Najeriya ta tabbatar da sace kwamishinan sadarwa na jihar. Wani mazaunin yankin da ya buƙaci a sakaye sunansa saboda dalilan tsaro ya yi bayani.
Jiya da yamma a gidan shi wani bajaj suka zo aka ɗauke shi, sai sun gudu sun tafi. Amma akwai wani mutanen da suka ce shekaran jiya, kamar bai kai kwanaki 3 ba, an sace the pioneer chairman, chairman na farko na local government din.
Muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za ku ji abin da matasan ƙasar Ghana ke cewa game da zanga-zangar kwanaki 3 da aka kawo ƙarshen ta ranar Asabar akan matsin tattalin arzikin da ya jefa jama'ar ƙasar da yawa cikin halin oniyasu. Sannan kuma za mu kawo muku rahotonmu na musamman game da matsalar tsaro a arewa maso yammacin Najeriya biyo bayan satar wasu ɗaliban jami'ar tarayya ta jihar Zamfara. Muna kuma tafa da labaran wasanni, amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da dare, ga labarin, mai karantawa Hawa Sharif. A yau Litinin ne sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya isa ƙasar Kenya domin tattaunawa da jami'an tsaron ƙasar dangane da batutuwan tsaro da na yaƙi da ta'addanci. Kafin ya tashi zuwa birnin Nairobi, Austin ya gode wa dakaran Amurka da ke sansanin Lemonnier da ke Djibouti, inda ya ƙarfafa su akan abin da ya kira kyakkyawar rawar da suka taka a yayin kwashe jami'an diplomasiyya Amurka daga Sudan a cikin watan Afrilu. Austin ya ce wannan wurin yana da mahimmancin gaske, mun tsayu da ƙarfin mu a nan tun bayan harin 11 ga watan Satumba. Mun buɗe wuta akan duk wata ƙungiyar ta'addanci. Tun a lokacin ba taimaka mana yin hakan kawai wannan wurin ya yi mana ba, amma har da faɗaɗa irin abubuwan da za mu iya yi daga nan, da ya haɗa da wasu abubuwan da kuka yi a kwanan nan na taimaka mana kwashe jami'an diflomasiyyar mu daga Sudan. A jiya Lahadi ma sai da Austin ɗin ya yaba dakarun Somalia bisa namijin ƙoƙarin su a faɗan da suke yi da ƙungiyar Al-Shabab. Duk da haka ya yi gargaɗin cewa ƙungiyar na iya bi ta ƙasa wajen ci gaba da ayyukan ta'addanci. A yau Litinin din ne Rasha ta ce dakarun tsaronta na sararin samaniya sun harbo jiragen Ukraine marasa matuƙi a yankuna biyu na Rasha da saman kogin Bahar Aswad da yankin Crimea da Rashan ta mamaye. Ma'aikatar tsaron Rasha ta faɗa ta kafar Telegram cewa ta dakatar da harin jirgi mara matuƙi na Ukraine a yankin Kursk da wasu hare-haren biyu a yankin Bryansk, dukkansu suna iyaka ne da Ukraine. Gwamnan yankin Kursk Roman Starovoit ya ce an lalata gidaje da dama da wani gini da ke ɗauke da ofishin gudanar da mulki, amma ya ce ba a samu labarin rasa rai ko jikatuwa ba daga har-haren. Ma'aikatar tsaron Rashan ta kara da cewa ta lalata jirage marasa matuki guda huɗu da aka harba a Crimea da yankin arewa maso yamma na kogin Bahar Aswad. A yau Litinin ne sojojin Ukraine suka ce Rasha ta kai hari a cikin dare da jirage marasa matuki 19 da makamai masu linzami guda 12. Wasu 'yan sanda a London sun ƙi su ɗauki makamansu bayan da aka tuhumi wani abokin aikinsu da laifin kisan wani bakar fata da baya ɗauke da makami. Ba kasafai dai ake ganin irin wannan tuhumar ba akan jami'an 'yan sanda a ƙasar Ingila. Jaridar Telegram ta rawaito cewa fiye da jami'an 'yan sanda 300, kimanin kashi 10 daga cikin 100 da ya kamata a ce sun riƙe makaminsu ne suka ki ɗaukar makaman nasu sakamakon tuhumar abokin aikin nasu da ake yi. Matakin da 'yan sanda suka ɗauka ya sa Scotland Yard gaggawar neman ma'aikatar tsaro ta kai mata agaji da wasu jami'an 'yan sandan kwantar da tarzoma da na harin ta'addanci. Ma'aikatar tsaron za ta samar da birnin London da jami'an soji da za su gudanar da wasu ayyuka da ba na ayyukan yau da kullum na 'yan sanda ba. Kimanin 'yan sanda ɗaya a cikin 10 ne kawai a birnin London ya ɗauki makami bayan samun ingantaccen horo. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. A A yau Litinin ofishin babban lauyan gwamnatin Libya ya ce an tsare magajin garin Dana da ke gabashin Libya tare da wasu jami'ai bisa zargin nuna halin ko in kula da ɓallewar madatsar ruwa da ya yi ambaliya ya mamaye birnin makonni 2 da suka shige. Ofishin Attorney General ɗin da ke da mazauni a Tripoli, babban birnin ƙasar, ya ce ya bayar da umarnin tsare jami'ai takwas dangane da ɓallewar madatsar ruwan, lamarin da ya haifar da shafa gidajen jama'a zuwa kogi da kisan dubbai. Ofishin ya ce waɗanda aka tsare ɗin sun hada da magajin garin da wani jami'in kula da albarkatun ruwa ba tare da bayyana sunayensu ba. Al'ummar da ke zaune a yankin cikin bacin rai sun ɗora laifin ɓallewar dam ɗin akan hukumomi. Dam ɗin dai da suka ce an samar da shi ne domin tallafawa yankin a lokacin rani. Gwamnatin Taliban ta fara gudanar da wani gagarumin aikin sanya kamara a biranen ƙasar da ka wato da ya yi kama da wani shirin da Amurka ta tsara yi kafin ficewa ta ƙasar a shekara ta 2021, kamar yadda mai magana da yawan ma'aikatar cikin gidan ƙasar ya shaida a kamfanin dillancin labaran Reuters, yayin da jami'ai suka nemi karin dubban kamarori da tuni suke kakkafe a Kabul, babban birnin ƙasar. Mai magana da yawan ma'aikatar ya kuma kara da cewa gwamnatin ta Taliban, wadda ta bayyana a fili cewa tana mai da hankali wajen maido da tsaro da wato da duk kusa da ayyukan ƙungiyar ISIS, wadda ta ɗauki alhakin kai hare-hare da dama a biranen Afghanistan, tana kuma tuntuɓar kamfanin Huawei na ƙasar China domin samun haɗin gwiwa. Haka zalika gwamnatin na mai da hankali ga hana ƙungiyoyin ta'adda na duniya kai hare-hare da suka hada da manya-manyan ƙungiyoyi irin su ISIS, lamarin da ke kan gaba a tattaunawar da Taliban ɗin ke yi da ƙasashen waje da suka hada da Amurka da China.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To a ɓangaren rahotanninmu za mu fara da batun tsaro. Rundunar 'yan sandan jihar Benue a Najeriya ta tabbatar da sace kwamishinan sadarwa, al'adu da yawon shaƙatawa na jihar, Mr. Matthew Abo, a daren jiya Lahadi. Rundunar 'yan sandan jihar, a ta bakin mai magana da yawanta, ta ce an kaddamar da bincike don farautar 'yan bindigar da suka sace shi da kuma ƙoƙarin ceto kwamishinan. Wakiliyar Muryar Amurka Zainab Babaji ta aiko mana da wannan rahoton.
Jami'ar hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan a jihar Benue, Madan Sewe Seket Anene, a wani takaitaccen sako da ta aike min ta kafar WhatsApp, ta ce 'yan sanda sun fara binciken inda 'yan bindigar suka kai kwamishinan. Rahotanni sun nuna da cewa 'yan bindigar sun je gidan kwamishinan ne a garin Zaki Biam da ke karamar hukumar Ukum da daren ranar Lahadi, inda suka yi awon gaba da shi akan babur. Wani da ya buƙacin sakaye sunansa ya shaida min cewa 'yan bindigar sun kuma sace tsohon shugaban karamar hukumar ta Ukum a ranar Asabar kafin sace kwamishinan a jiya Lahadi.
Aka sace shi jiya da yamma a gidan shi, wani bajaj suka zo aka doke shi, sai sun gudu sun tafi. Amma akwai wani mutanen da suka ce shekaran jiya kamar bai kai kwanaki 3 ba an sace the pioneer chairman, chairman na farko na local government din, lokacin da aka ba ma local government din, sunan shi Washima Eruka. Aka sace shi bai kai kwanaki 3 ba an zo aka sace commissioner na information, culture and tourism.
Amma yanzu yaya yanayin gurin yake, tunda na san ka leƙa gidan shi kwamishinan, yaya yanayin wurin yake?
A mutane su tun da safe mutane sun fara zuwa gidan, suna zuwa tafiya zuwa tafiya haka, amma gidan ya zama shiru saboda ko wanda ya zo ma a yi magana ma zai ce ga shi shi ya ji yana jin tsoro, saboda in ka yi magana sai ga su mutanen din suna yawo da su, za a ji da dare za a zo a kama ka ko a kai shi ka. Abun da ya faru, mutane sun zo ma suna zama shiru haka, wani za su zo su kallo haka su koma a gidansu.
To ya shi wancan ciyaman da shugaban karamar hukuma da aka kama fa, shi ma an same shi?
Bai same shi ba har yanzu.
To amma mutane na kira kama a kai musu jami'an tsaro ko wani abu haka?
Da muke magana yanzu sojoji sun shiga truck truck sun shiga local government yanzu ana a garin Zaki Dande suka shiga. Inda sojoji sun je muna gani kaman da dare haka ba yawo, kaman 6 ko 6:30 haka muna gani kowa zai ɓoye gidan shi saboda kara a zuwa yi shi wani abu.
A wata sanarwa da sakataren yada labarai na ofishin gwamnan jihar Benue, Tersoo Kula, ya raba wa manema labarai, ya bayyana cewa gwamnatin jihar da haɗin gwiwan jami'an tsaro na aiki tukuru don ceto waɗanda aka yi garkuwan da su.
Ya zuwa lokacin da na haɗa wannan rahoto da hukumomi ba su gano inda kwamishinan da tsohon shugaban ƙaramar hukumar ta Ukum suke ba, kuma 'yan bindigar ba su kira iyalansu don neman kuɗin fansa ba. Jihar Benue da ke arewa ta tsakiyar Najeriya dai ta sha fama da matsalolin tsaro daban-daban da suka hada da rikicin makiyaya da manoma, hare-haren 'yan bindiga, rikicin kabilanci da sauransu. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Najeriya.
A gaida Zainab Babaji, yanzu kuma za mu tsallaka ƙasar Ghana. Wasu 'yan ƙasar da suka yi zanga-zangar lumana ta jan hankalin hukumomi kan warware matsalar tattalin arzikin ƙasar wadda ta haifar da tsadar rayuwa da wasu wahalhalu ga al'ummar ƙasar na ci gaba da tofa albarkacin bakin su. A ranar Asabar ne dai aka kawo ƙarshen zanga-zangar ta kwanaki 3 a jere, wadda ta tattaro dubban mutane ciki har da fitattun jaruman ƙasar ta Ghana akan titunan birnin Accra. Wakiliyar Muryar Amurka Hawa Abdulkarim na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Bridget Otoo, wata shahararren 'yar jarida mai zaman kanta wadda tana ɗaya daga cikin waɗanda suka jagoranci zanga-zangar a ranar farko, kuma tana cikin mutum 50 da 'yan sanda suka kama a ranar farkon yayin da suke ƙoƙarin mamaye fadar shugaban ƙasar Ghana. Bridget Otoo ta bayyana yadda ta sha da ƙyar wajen kwato kanta daga hannun 'yan sanda.
They were pulling me along and I was wondering what I was doing because I can't fight any police officer.
Sai ni ma suna jana, ni ko bani da ƙarfin da zan yi fada da 'yan sanda. Idan sun yi mini duka, za su tafi ne ba tare da an musu komai ba. Wannan kuwa babu komai. Mutum takwas ma sun mutu a lokacin zaɓe, babu abin da aka yi a nan ƙasar. Don haka ni ma bana son in mutu, ina son in rayu saboda in ba da labari na nan gaba. Ina buƙatar aiki. Bari ma na fara da matsalolin farko. Ina so kowane ɗan ƙasa ya iya yi magana kamar yadda shugaban ƙasar Ghana Nana Addo Dankwa Akufo-Addo yake magana ba tare da wani kunci ba. Ina so masu zanga-zangar nan a ba su dama su shiga fadar gwamnati domin su mamaye, saboda ba wannan ne karon farko ba, an taɓa yi. Zanga-zangar dai na nufin janyo hankalin gwamnati da ta ɗauki matakin rage nauyin da talakawa ke fuskanta. Wasu da suka halarci zanga-zangar sun bayyana manufarsu.
Ni ne Masud Wakati. To, abin da yasa ake wannan demonstration shine manyan mu na cin kuɗin gari, ba gan aikin da suke yin da shi, sun sa matasa wahala. In ka bi nan sai ka ji an ce wannan ya ci kuɗin nan, in ka bi nan sai a ce wannan ya ci kuɗin nan, amma baka gan ainihin abin da ake yin da kuɗin. Yanzu haka mu matasa muna son samu mataki da zai tanye mu da rayuwar mu da rayuwar generation da za su zo, ya kawo sauƙi a cikin rayuwar mu.
To, suna na Fad Abubakar. In dai ka duba batun matasan da ke cikin Ghana, damuwan da suke ciki, kuma da yadda Ghana ya yi ƙarfi zuwa yadda gwamnatin mu yake gwamnan garin mu, dan garin ya yi ƙarfi, shine gwamnati kuma bai duban abin da suke neman cikin gari, ya bar kowa ya damu. Shi yasa inda aka je wurin demonstration, an je dai a je a sanar da government kan damuwan da mutane suke da shi cikin gari. Yasa an je kuma dai peaceful demonstration dai aka yi, ba wai kamar an je an fada ba ne.
Sunana Isa Abubakar. To, ababa da ke ci muna kwarya na musamman mutan gari, wato ba mai kula, ba ruwan kowa da kowa. Inda hankalin su take shine zaɓe zaɓe da za su zaɓe, wato na cikin ƙungiyoyin su da ababa shi ya dame su da abinci ta yi tsada, wato zaman gari ya yi tsada sosai. Wannan demonstration da muna yin ta ne domin gwamnati ta ji karan mu, ta gan ina ne mafita.
Ga dai abin da ɓangaren gwamnati suke faɗa.
Zanga-zanga is part of democracy. Ba democracy na da ka samu ba ka samu wa'anda za su tashi su ci da su demonstration. Amma demonstration da ka je ina akan doka ne, because ya kamata ka bi law of the country, a gwada ma anyan da ya kamata ka bi. Amma ku ce a baku anya ku je ku occupy Jubilee House, seat of the president, wannan ba gari na da su allow irin waɗannan abubuwa. Amma to, in kika kalli abin da ya faru, kin gan su ba wani yawa gare su ba. Kuma da muka samu cikin 'yan uwayensu kamar wasu da su kuma already ba wai son gwamnatin mu suke yi ba, da masu kuma suka yi zarge, suka yi magana against wa'annan mutanen da suka tashi wai za su yi zanga-zanga. In kin lura, kin ga police ma sun arrest wasu da suka ba su charges da ma su wangan su daga court, saboda anyan da police ya ba su su bi ba anyan suka bi ba.
Zanga-zangar da aka yi kwana 3 ana yi ba dare ba rana ya haifar da babban cunkoso a manyan titunan birnin Accra, kuma 'yan sanda sun yi ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali duk da irin tsokanar da masu zanga-zangar suka dinga yi musu. Hawa Abdulkarim Yankwaniya, Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
A gaida Hauwa Abdulkarim da wannan rahoton. To yanzu kuma ga rahotonmu na musamman wanda ya taɓo batun matsalar tsaro a arewa maso yammacin Najeriya, musamman bayan sace ɗaliban jami'ar tarayya ta jihar Zamfara a makon da ya gabata. Sani Sha'ibu Malumfashi na ɗauke da ƙarin bayani.
A Najeriya har yanzu tsugune bata kare ba dangane da batun har-haren da 'yan bindiga ke kaiwa jifa-jifa nan da can da da ake ganin kamar ya lafa. Hari na baya-bayan nan shine wanda aka kai a jami'ar gwamnatin tarayya da ke can bayan garin Gusau, inda maharan suka yi garkuwa da ɗalibai masu ɗanbin yawa da ba a san ta'akiban adadinsu ba. Mataimakin shugaban jami'ar, Farfesa Abubakar Ma'azu, ya yi bayani yadda lamarin ya auku da halin da ake ciki a lokacin da na zanta da shi.
Da daddare misalin ƙarfe 8 mutane suka ga mutane suna ta gudowa daga ƙauyuka suna fitowa, suka zo suna gudu. Mu muka ɗauka security ɗinmu, shi ma ya je ya kai rahoto duk inda ya kamata, ya faɗa ma mutane jami'an tsaro cewa ga abubuwan da ke faruwa. Bayan 'yan awoyi sai gashi sun shigo cikin gari, can za ka ji ga wuri can ana ta halbe-halbe, nan kuma cikin jami'a ga sunan suna cin karensu babu baka. Sun tafi clinic sun yi burgling, sun tafi admin block ɗinmu sun yi burgling ne, sun tafi sun tayan ma mutane da hankali. Domin duk waɗannan abubuwan mafi yawanci in an ka ce a cikin hostel na mata, abin da mutane ba su fahimta ba, hostel ɗin nan private hostel ne, haya ce mutane ke, ɗalibai ke yi, cikin ƙauyukan nan ne suke zaune.
Ok, na cikin harabar da suke kusa da ku ke?
To ba na cikin harabar da suke kusa da gare mu, don ba wai hostel ne na cikin jami'a ba, ba mazaunin ɗalibai ba ne na cikin jami'a. To sun tafi sun shiga gidaje gidaje, sun tafi da mutane fiye da adadi ba mu sani ba, domin wuraren ba wai mallakin jami'a yake ba, iyaka ƙauye ne wanda a kusa gare mu, wanda kusan wannan ƙauyen nan ne malamanmu da ɗalibanmu suke zaunawa.
Na. Na, menene sunan ƙauyen?
Sabon Gida. Sabon Gida. Dama mafi yawanci malamai da ɗalibai sun yi zama Sabon Gida da Damfa. Amma dai tuntuni mu mun gaya ma mutane cewa to su sani cewa gwamma su zauna cikin gari ya fi masu da suna zazzauna a irin waɗannan wuraren, kuma suna duba kusanci da sauransu. To muna dai gaya masu saboda shi security ba wai jihar Zamfara ɗaya ba ce, amma dai mu abubuwan da ke faruwa za mu ga cewa kamar ma kawai abun mu mutanen jami'a mu ake yi mashi.
Shugaban jami'ar Gusau, Farfesa Abubakar Ma'azu.
Ɗaya daga cikin ɗalibai na jami'ar shi ma ya ƙara haske game da abin da ya sani.
Sunana Abubakar Babangida Umar Dan Kwambo. Ko da dai safiya ta waye mun tashi da ibtila'in wayannan barayin daji wayanda suka zo suka yi kidnapping ɗalibai, mafi akasari wayanda mata ne. Sun zo sun fasa hostel nasu, sun shiga gidajensu, sun ɓaɓɓalla burglars ɗin ɗakunansu, sun kwashi ɗalibai wayanda har yanzu ba za mu ce ga adadin figures ɗin da aka ɗauka ba. Kuma alhamdulillah dai cikin iyawar Ubangiji da ƙoƙarin jami'an tsaron Najeriya da haɗin Civilian JTF an samu ceto mutum shida. Daga bayan nan kuma an ƙara rescue mutum biyu. Kuma har yanzu maganar da muke da kai, jami'an tsaro suna iya ƙoƙarin su wurin ganin cewa sun tun dawo da ɗaliban nan ne cikin 'yan uwansu.
To amma yanzu ba iya tantance adadin yawan ɗaliban ba?
Eh, ba i da tantancewa ba gaskiya, saboda har yanzu duk numbers ɗin da za a ce sai dai a ce 30, a ce 25, ba za a ce ga exact figure ba. Ai duka gidajen da suka shiga sun tafi da su gaba ɗaya, illa gida guda ne wanda suka zo suka yi ƙoƙarin shiga, ko da suka tura dan na yi firar ɗaya daga cikin da aji na ce take gaya mu suna cikin abin da suke ji, sun tura ga mu sai suka yi cewa ba wanda ya motsa, sai suka ce nan ba, sai wani ya ce a akwai mutane, sai ya daga bindiga haka ya buɗe wuta ta yi, suka ji ba wanda ya motsa dan sai suka wuce. To sauran gidajen da suka shiga gaba ɗaya wanda suka shiga sun gargada sun tafi da su.
A sanarwar da rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara ta ba da, wanda kakakinta ASP Yazid Abubakar ya rattaba hannu a kai, ta tabbatarwa da al'ummar jihar cewa za ta yi ƙoƙarin ceto duka ɗaliban nan lami lafiya daga hannun mahara. ASP Yazid ya kuma taɓo batun yadda al'amarin ya auku da kuma halin da ake ciki ya zuwa yanzu.
Gaskiya ne, wannan abu ya faru a daren Juma'a, kuma da samun bayanai da muka samu mun tura jami'anmu tare da haɗin gwiwan sojoji da sauran security agency. So dai a zuwa dai yanzu Allah subhanahu ta'ala ya ba mu nasara har mun fara kwato wasu daga ciki. Yanzu mun kwato mutum bakwai yanzu haka.
Kamar suna kenan?
Kuma operation ɗin har yanzu dai ana yi, ba wai an ɗaga kafa ba ne. Kuma insha Allah za mu ta yi har sai mun tabbatar da duk wanda yake hannunsu mun kwato shi da izinin Allah.
Ta bakin ASP Yazid kenan, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Zamfara. Su dai waɗannan ɗalibai suna kwana ne a gidajen da suka yi haya na ƙashin kansu, ba cikin jami'a ba. Al'ummar yankin Magami da Sabon Birni sun koka game da yawaitar hari-harin 'yan bindiga.
Sunana Abubakar Muhammadu Atiku Walin Kalgo, kuma tsofon limamin sojoji na Najeriya. Babu shakka kuma mai bakin cikin irin waɗannan abubuwan da suka faru. To a cikin bahasin da mu muka yi ga namu tunani ga abin da muka gani inda an ka fito, ya kamata ya zama darasi ga mutanen ba Zamfara ɗaya ba, duk Najeriya ma. A ce wai mutane su zo su zauna ciki har a university, ɗalibai mata a Zamfara, sun san halin da security suke ciki a wannan ƙasar. Aka zo aka ɗauke yan makarantar nan. Security na Zamfara akwai matsala. Yanzu abin bakin ciki, ɗan jarida aka kama aka yanka a cikin Gusau. Saboda haka wanda ke ɗauke da nauyi na tsaro, a ce mutanen gaba sama an kai da su ba, ba ƙarƙashin ƙasa ba. Don haka yana da kyau security na wannan Zamfara su tabbatar da cewa sun samu yaran nan. Sa'an nan ita kanta gwamnatin tarayya ta tashi tsaye ta ga cewa shi ina matsalar take na security na Zamfara domin ta yi waje da su.
To zuwa yanzu dai abun da ke an samu gawan mutum uku. Akwai wani Alhaji Murtala, dan Alhaji Audu na Kankwana, dan kasuwa ne, an kashe Alhaji Murtala Abdullahi na Kankwana. Sannan akwai wani ana ce mai Isuhu Chairman, shi ma dan sa kai ne, shi ma an kashe shi. Sannan shi ma matar shi Alhaji Murtala ne an tafi da ita. Sannan unguwar an tafi da mata da yawa, kuma sun ɓaɓɓalle gidajen mutane, sun zo daga tari sun kama sahara sun ɓaɓɓalle da yawa dai mutane. Gaskiya an ta shiga gidajen su ana ɓaɓɓalla, ana ta bugawa. Yanzu haka dai komi ya tsaya can garin Magami, ba kasuwa, ba komi, ba makaranta, komi ya tsaya. Muna cikin tashi hankali, muna cikin yanayi, ko kari bai ba nan ko ci abincin bai shiga. Wannan shine yanda muka ce an ce gayya suka yi mashin ya haɗari can daɗewa. Gaskiya an taɓa samun makamancin wannan, amma dai ba a taɓa samun da irin wanga wanda aka yi haka ba. A daɗe ana yi, a daɗe ana ɗauki ba daɗi, kuma a shigo cikin Magami a yi kisa haka da yawa. Gaskiya ba a taɓa samun ba haka irin arta ba, sai dai ana yi ne bakin gari ko kuma a shigo irin nan irin shigan nan ta basaja.
Gwamnatin jihar ta Zamfara, wacce take cikin takaici game da al'amarin satar ɗaliban, ta yi wani taro na gaggawa tun a ranar Juma'a da kuma zuwa cikin ƙarshen makon na sa'o'i da dama ya zuwa talatalin dare da dukkan shugabannin hukumomin tsaro da ke cikin jihar don ƙoƙarin yadda za a yi a ceto dukkan ɗaliban da aka yi garkuwan da su, tare ma da ƙoƙarin kawo ƙarshe ko kuma magance lamarin garkuwa da jama'a a jihar. In dai ba manta ba, a cikin tsakiyar watan Afrilu ne na wannan shekarar irin hakan ta faru, har ɗaliban suka yi zanga-zanga, suka tare titin da ya fito daga Funtuwa ya ratsa cikin jihar Zamfara ya zuwa jihar Sokoto, suka tare shi don nuna takaicinsu, bacin rai da kuma jawo hankalin mahukuntan ƙasa da jiha na a kawo masa ɗauki don kawo ƙarshen irin waɗannan al'amura. Akwai dai buƙatar ɗaukar matakan tsaro a jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Sani Malumfashi, Muryar Amurka, daga Gusau a Najeriya.
A gaida Sani Sha'aibu Malumfashi, to yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Wasanni a taƙaice.
Najeriya ta sami koma baya a jadawalin mafifitan ƙasashe ta haujin ƙwallon kafa a nahiyar Afirka, inda ta kasa shiga cikin ƙasashe biyar na farko a nahiyar a jadawalin da hukumar ƙwallon kafar duniya ta FIFA ta fitar a ƙarshen mako. Najeriya, wacce tana cikin ƙasashe 24 da suka sami tikitin shiga gasar ƙwallon kafa ta cin kofin nahiyar Afirka, tana ta shida ne a jadawalin da aka fitar, duk kuwa da ɗan karin kashin da ta baiwa Sao Tome da ci 6-0 a wasan ƙarshe ta neman gurbin shiga gasar. A matakin duniya kuma ƙasar tana ta 39, lamarin da ake ganin zai iya shafuwarta a jadawalin fafata gasar ta cin kofin nahiyar Afirka da za a tsara a ranar 12 ga wata mai zuwa na Oktoba. Kasar Morocco ta ci gaba da zama ta ɗaya a nahiyar Afirka a jadawalin baya-bayan nan, kuma ta 13 a duniya. Senegal ce ta biyu a Afirka, ta 20 a duniya. Sai Tunisia ta uku a Afirka kuma ta 29 a duniya. Algeria ta huɗu kuma ta 34 a duniya, yayin da ƙasar Masar take ta biyar a nahiyar Afirka kuma kasa ta 35 a duniya. A matakin duniya kuma, zakarun kofin duniya wato ƙasar Argentina ita ce ke sama har yanzu a matsayin ta ɗaya.
Faransa ce ta biyu, Brazil ta uku, Ingila ta huɗu, yayin da Belgium take ta biyar. A halin da ake ciki kuma, hukumar ƙwallon kafar nahiyar Afirka ta CAF ta karkasa ƙasashe 24 da suka sami tikitin fafata gasar cin kofin nahiyar Afirka ta baɗi zuwa kashe huɗu a shirye-shiryen tsara rukunai da kuma jadawalin fafata gasar. A kashe-kashen da aka yi bisa la'akari da jadawalin mafifitan ƙasashe na hukumar FIFA da aka fitar a baya-bayan nan, ƙasar Senegal da ke riƙe da kofin gasar ce ta jagoranci Morocco da Tunisia da Masar da mai masaukin baki wato Ivory Coast a kashin farko. Kashi na biyu na ƙasashe masu dan kwari-kwari ya ƙunshi Najeriya da Ghana da Mali da Burkina Faso da Kamaru da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Sai kashi na uku mai ƙasashen Gini da Afirka ta Kudu da Cape da Zambia da Equatorial Guinea da Mauritania. Yayin da kashi na ƙarshe na ƙasashe masu rauni yake da Gini Bissau da Mozambique da Namibia da Angola da Tanzania da kuma Gambia. A ranar 12 ga watan gobe ne za a gudanar da bikin tsara jadawalin fafatawar, wanda zai tsara waɗannan ƙasashe zuwa rukuni shida mai ƙasashe huɗu-huɗu kowannensu. Ana ci gaba da baza jita-jitar cewa shahararren ɗan wasan ƙungiyar Real Madrid ta ƙasar Spain, Luka Modric, na kan hanyarsa ta komawa Inter Miami ta ƙasar Amurka, inda zai haɗe da tsohon abokin adawarsa a Barcelona, Lionel Messi. Modric mai shekaru 38 yana da ƙasa da shekara ɗaya kwantaraginsa da Real Madrid, yayin da aka jiyo ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar, David Beckham, yana cewa samun ɗan wasan ɗan ƙasar Croatia zai ƙara taimakawa ƙoƙarin ƙungiyar a wannan kakar wasanni. Murtala Faruk Sanyin na a Washington DC.
To shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya ji mu ta VOA Africa a kan mita 200.5 zangon FM, sannan kuma a shafukan yanar gizo za a iya sauraron mu ta voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Agogon mu a nan birnin Washington DC na cewa ƙarfe 4 da minti 56, yanzu kuma ga takaitattun labaran duniya.
A yau Litinin ne sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya isa ƙasar Kenya domin tattaunawa da jami'an tsaron ƙasar dangane da batutuwa da suka shafi tsaro da kuma na yaƙi da ta'addanci. Kafin ya tashi zuwa birnin Nairobi, Austin ya gode wa dakaran Amurka da ke sansanin Lemonnier da ke Djibouti, inda ya ƙarfafa su akan abin da ya kira kyakkyawar rawar da suka taka a yayin kwashe jami'an diplomasiyyar Amurka daga Sudan a cikin watan Afrilu. A yau Litinin din ne Rasha ta ce dakarun tsaronta na sararin samaniya sun harbo jiragen Ukraine marasa matuƙi a yankuna biyu na Rasha da saman kogin Bahar Aswad da yankin Crimea da Rashan ta mamaye. Ma'aikatar tsaron Rasha ta faɗa ta kafa Telegram cewa ta dakatar da harin jirgi mara matuƙi na Ukraine a yankin Kursk da wasu hare-hare biyu a yankin Bryansk, dukkan su yankuna da ke kan iyaka da Ukraine. Gwamnan yankin Kursk Roman Starovoit ya ce an lalata gidaje da dama da wani gini da ke ɗauke da ofishin gudanar da mulki, amma ya ce ba a samu labarin rasa rai ko jikatuwa ba daga hare-haren. Wasu 'yan sanda a London sun ƙi su riƙe makamansu bayan da aka tuhumi wani abokin aikinsu da laifin mummunan kisan wani bakar fata da baya ɗauke da makami. Ba kasafai dai ake ganin irin wannan tuhumar akan jami'an 'yan sanda ba a ƙasar ta Ingila. Jaridar Telegram ta rawaito cewa fiye da jami'an 'yan sanda 300, kimanin kashi 10 daga cikin 100 da ya kamata a ce sun riƙe makamai ne suka ƙi su ɗauki makaman nasu sakamakon tuhumar da aka yi wa abokin aikin nasu. Gwamnatin Taliban ta fara gudanar da wani gagarumin aikin sanya kamara a biranen ƙasar da aka yi, wato da ya yi kama da wani shirin da Amurka ta tsara yi kafin ficewa ta ƙasar a shekara ta 2021, kamar yadda mai magana da yawun ma'aikatar cikin gidan ƙasar ya shaida a kamfanin dillancin labaran Reuters, yayin da jami'ai suka nemi ƙarin dubban kamarorin da tuni suke kakkafe a Kabul, babban birnin ƙasar. Mai magana da yan ma'aikatar ya kuma kara da cewa gwamnatin ta Taliban, wadda ta bayyana a fili cewa tana mai da hankali wajen maido da tsaro da durkusar da ƙungiyar ISIS wadda ta ɗauki alhakin kai hare-hare da dama a biranen Afghanistan, tana kuma tuntuɓar kamfanin Huawei na ƙasar China domin haɗin gwiwa.
To ma sauraro, da takaitattun labaran muka kawo ƙarshen shirinmu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku ji abokan aikin mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin Hawa Sharif da ta karanto mana labaran duniya da Fiona da ta taimaka wajen haɗa shirin da kuma ba da umarni da ma injiniyan mu Jumbe Hamza.
Ni Maryam Dauda ke cewa ku huta lafiya.